بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda muke cikin suratul Anbiya, muna tarihin Annabi Ibrahim Abul Anbiya. Muna cikin tarihi yanda Annabi Ibrahim ya fara da'awansa, kuma yanda ya kira mahaifin shi zuwa ga tauhidi, da kuma yanda ya kira al'ummarsa cewa su bar bautan wani kuma bayan Allah, su bauta wa Allah shi kadai. Wannan ita ce asalin da'awan annabawa, kuma a bauta wa Allah shi kadai, a guji ɗagutu, wannan shine asalin addinin annabawa. Duk wanda ya ce yau yana cikin addinin annabawa, yana musulmi, amma sai aka same shi baya wa'azi akan shirka, sai aka same shi baya yaƙen ɗagutu, to wannan ƙarya yake. Domin babu annabin da ya zo ya bi ɗagutu, duk annabin da ya zo, ya zo ya yaƙi ɗagutu ne. To idan kana cikin karatu kana karanta tarihin shi Annabi Ibrahim a Kur'ani, musamman in kana da ilimi da yawa a Kur'ani, to za ka ta ganin wasu ayoyi kamar na jiya, inda Annabi Ibrahim ya kalli rana ya ce, "Haza rabbi, wannan shine Ubangiji na." To in kana kallon irin wannan ayoyi, to sai ka samu ruɗuwa cewa wata ila Annabi Ibrahim ya taɓa bautar rana a baya kafin ya bautar musulunci, kafin ya bautan Allah. Wannan ba haka ba ne. Jiya mun ba da amsa cewa munazara suke da al'ummansa, shine yake tsaye musu da hujja, suna muƙabala ne. Idan rana ya fito sai ya tambaye su, shin yanzu wannan ranar shine Allah? Idan wata ne sai ya ce, shin yanzu wannan watan shine Allah? Idan tauraro ne sai ya ce, shin yanzu wannan tauraron shine Allah? Ba wai yana tabbatar da abin da suke faɗa ba ne. To abu na gaba a kisan Annabi Ibrahim shine lokacin da ya zo ya rusa gumaka. Domin babu wani annabi da Allah ya turo sai da ya rusa gumaka da duk wani abu da ake shirka. Babu annabin da ya zo ya bar ɗagutu, duk annabin da ya zo sai da ya rusa ɗagutu. Shi yasa muka zo tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ji inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rusa gumakan Makka gabaki ɗaya. Shi yasa duk wanda yake cewa shi musulmi ne yau, amma kuma ba shi da niyya, baya fatan ya rusa ɗagutu duka, to wannan ƙarya yake, ba musulunci yake ba. Akwai wani sahabi, Abdullahi ibn Abasa, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, farko farkon musulunci. Shi da mun tun a farkon musulunci bai bauta wa gunki ba, domin a fitransa ya gane cewa gunki ba abin bauta ba ne. Da ya ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo da gudu ya samu manzon Allah, yake tambayar shi, kai wane ne? Sai manzon Allah ya ce mishi, ni manzon Allah ne. Sai ya ce, menene manzo? Sai ya ce, Allah ne ya aiko ni. Sai ya tambaye shi, da me Allah ya aiko ka? Sai ya ce, Allah ya aiko ni da a bauta masa shi kadai, sannan a rusa duk wani gumaka. Wannan shine asalin addinin musulunci. Sai haka duk wani ɗagutu dole dole a cikin zuciyanka ka ji dama yanzu ka samu dama ka me ka kau da shi. Idan baka jin wannan a zuciyanka, to imaninka akwai matsala. Ƙarya kake, ba annabin annabawa kake yi ba, ba addinin annabawa kake yi ba. Shi yasa dole ka dinga jin kishin Allah da kishin addinin Allah. Wannan ɗagutai da ake yin shi a demokradiyya, in ka je gidan Senate House ko gidan gwamnati, sai ka ga wai musulmi yana sa sanda a gaba yana mata me, yana mata ruku'u. To dole dole fa sai ka ji a jikinka da za ka samu dama yanzu za ka fasa wannan sanda. Haka in ka je kotu sai ga ya ɗauko wata sanda da guduma ko ya buga, ita ma tsagutu ce. Dole inda aka samu dama sai ka yi me, sai ka karya wannan, ka rusa wannan. Haka in ka koma ƴan ɗariku, tun da kan kabarin ɗan Fodiyo har zuwa kabarin sauran wa'annan shaidanu da ake bautawa, wanda ake kiransu waliyan ƙarya, wanda ake bautawa, dole dole a zuciyanka namiji sai ka ji cewa dama Allah zai baka dama yau ka.
Rusa na kabarkan da ake bauta musu a nan ƙasa. Dole, amma in ka je a zuciyanka kai ba kuranka, ai ba kai kake bautan ba, je su da bautan su, to kai ma baka shiga musuluncin ba yanzu. Dole sai ka yi kishin la ilaha illallah, sai ya zama hankalinka yana tashi, ranka yana ɓacewa inda kake ake bauta wani kuma bayan Allah. To yau abin da mu tattauna shine, hal waqa al-kadhibu min Ibrahim alayhi salam? Shin Annabi Ibrahim ya taɓa yin ƙarya ko bai taɓa yin ƙarya ba? Domin kana kan da tarihinsa zaka ji wasu nassi nusus a zahiri suna nuna cewa Annabi Ibrahim ya taɓa me? Ya taɓa ƙarya. To ya aka yi? Sai malai ce qala Allah Tabaraka wa ta'ala idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Lokacin da Annabi Ibrahim ya samu al'ummar sa yake ce musu, me kuke bautawa? A ifkan alihatan dunallahi turiduna, yanzu allon da ku kuka yi ƙarya ku jingina wa Allah su kuke bautawa? Fama zannukum bi rabbil alamin, kuka wani in tunani kuke wa Allah? Fa nazara nazaratan fil nujum, sai Annabi Ibrahim ya kalla sama, sai ya kalla tauraro, fa qala inni saqim, sai yake ce musu ba shi lafiya. Fatawallaw anhu mudbirin, sai suka tafi suka bar shi. Kamar da malaman tarihi suke kawa, Annabi Ibrahim akwai wani bauta, akwai wani biki da al'ummarsa suke yi duk shekara shekara, akwai bikin da ake zuwa ake duk gari gaba ki ɗaya. To shi Annabi Ibrahim da ya riga ya kulla abin da ya kulla a zuciyarsa, cewa ba inda za a yi yana musulmi kuma a garin da yake ana bautan gunki, ba zai yi ba. Wannan su ne fa annabawa. To kai aka yi kana gari a anguwanku akwai kabarin da ake bautawa, ta yaya na kishin naka na addini yake? To Annabi Ibrahim sai riga ya kulla, ya kullace su a zuciya. Da wannan rana ya zo aka ce to Ibrahim zo mu tafi, sai ce inni saqim, ni kan ban jin daɗi, ban da lafiya. Fatawallaw anhu mudbirin, sai suka ce to tun gaba kai lafiya zauna a gida. Faraga ila alihatihim faqala ala ta'kulun. Wannan mutane na Annabi Ibrahim suna barin gari, sai Annabi Ibrahim ya ɗauki abinci sai ya samu allolin su, ya samu gumaka, yana ba gumaka ya cewa ba za ku ci abinci ba, ga abinci ku ci mana. Saboda shi ya san mai aikin banza ne, mutum ne zai saka kame ya saka ka bishiya da kansa kuma ya je yana masa sujada, abin da bai magana bai motsi ba abin da yake. Sai ce shin ba za ku ci abinci ba? Malakum la tantiqun. Annabi Ibrahim yake goranta musu, me yasa ba ku iya magana? Faraga alaihim darban bi yamin. Annabi Ibrahim da ya tafi da makamunsa, kawai sai ya samu ya bige musu one blow duka da rusa gumaka. To kai ma fa dole sai ka ji wannan a zuciyanka. Da wata za ka zo wucewa ta Senate House a Abuja, sai ka dan samu dama ka shiga ciki, kana zuwa sandan nan za ka yi fata-fata da ita, sai ka fita ka rage wani abu. Amma ka zauna kana ji ai kai ba kai kake ba ruwanka, har yanzu arni ne kai, ba ka musulunci. To musulunci sai ya tafi da adawa, sai ka dinga kin su, kana addu'a da ma Allah ya baka dama kai maganin su. Babu ba ruwa na a musulunci, wannan ba addinin musulunci ba. Addinin musulunci akwai ruwanka. Dole ne kana musulmi sai ka tabbatar an bauta Allah shi kadai, an bar me? An bar shirka. Dole dole sai ka sa wannan a zuciyanka, dole sai ka aƙidance wannan, dole sai ka himma akan wannan. Idan baka yi wannan ba wallahi kai ba musulmi ba ne. Ko da kana sallah kana azumi, ko da baka shirkan kuwa, har yanzu kai ba musulmi ba ne. Dole sai mun samu wannan fushi, mun samu wannan kishi na addini a ina? A cikin zuciyarmu. Annabi Ibrahim ya samu abu ya bubbuge allolin gabaki ɗaya rusa su. Wa huna fi qawlihi fi qawli Allah ta'ala fa nazara nazarata fi nujum fa qala inni saqim. To a nan ne malamai, Annabi Ibrahim ya ce ba shi lafiya, ƙarya yi ko ba ƙarya yi ba? To shine ake tattaunawa tsakanin malamai. Sai ce wa zalika anna qaumahu aradu ay yakhruju ila idihim kama dhakara ahlu siyar wa tarikh, wa talabu min Ibrahim an yakhruja ma'ahum fa qala inni saqim, nazara nazaratan fi nujum fa qala inni saqim. Kamar da muka faɗa a baya, biki za a je, shi kuma sai kallon sama sai ci musu ba shi lafiya, saboda haka shi ba zai iya zuwa ba. Sai malai ya ce min al-ma'lum min ad-din bid-darura أن الأنبياء صادقون في كل ما أخبروا به عن الله عز وجل. Abun sani ne a usul cewa annabawa ba duk abin da suka faɗa suna faɗa ne da izinin waye?
Da izinin Allah. Sakon Allah suke isarwa, annabawa ba sa ƙarya. Dukansu, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Duka annabawan haka suke. Ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kaɗai ba ne. Dukansu haka suke. Duk abin da suka faɗa to wahayi ne ga Allah. Sai mala ya ce wa anna man kazzaba nabiyyan fi khabari fa huwa kafirun billahi tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya karyata wani labari da annaba suka faɗa, wannan ya zama me? Ya zama kafiri. Ba yanzu an baka kissan wannan tarihin ba, Annabi Ibrahim ya rusa me? Ya rusa gumaka, sai ka ce kai anya kuwa, ko kai shakka ko ka karyata, to kai kawo la ilaha illallah, ka koma arne, ka koma imika, sai ka sake wata kalmar shahada kuma ka kiyaye kai ƙara aikata irin wannan aiki. Fa hal kana Ibrahimu saqiman ay maridan, wa hal yajuzu an yunsaba ilayhi alqadhib salawatullahi wa salamu alayhi? Shin da gaske ne Annabi Ibrahim ɗin nan ba shi lafiya ne, ko kuma ƙarya yi, ko kuma shin ya halatta a jingina wa Annabi Ibrahim ƙarya? Wanne kuka zaɓa? Yayi ƙarya ne ko kuma ya? Mala ya ce ga wata hadisi kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama fil hadisi sahih. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi ingantacce, lam yakzib Ibrahimu illa thalatha kadhibatin. To manzon Allah kwata-kwata ya faɗa ko? Manzon Allah ya ce Annabi Ibrahim bai taɓa ƙarya ba sai ƙarya guda uku. Sai ƙarya guda nawa? Guda uku. Tun ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce Annabi Ibrahim ya ƙarya, ya ƙarya, shikenan. Manzon Allah ya faɗa. Ya ce Annabi Ibrahim ya me? Ya ƙarya guda uku. Fi qaulihi inni saqim. Lokacin da ya ce ma al'ummansa ba shi lafiya. Wa fi qaulihi bal fa'alahu kabiruhum hadha. Lokacin da ya ce me babban su shi ya me, shi ya rusa sauran gumakan. Domin Annabi Ibrahim, kamar da mun karanta nan gaba, da ya rusa gumakan sai ya rataya mu babban nasu gatar. Da aka zo aka ce waye haka, sai ya ce babban ne ya haka. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba? A zahiri ƙarya ne. Shi yasa manzo Allah ya faɗa wa fi qawlihi an zawjatihi inda al-malik az-zalim innaha ukhti. Waje na uku shine Annabi Ibrahim lokacin da ya hijira daga ƙasan su na Babil ya zo ƙasar Misra, ya haɗu da wani sarki azzalimi. Sarkin nan azzalimi, idan baƙo ya zo gari da matansa, idan matanka ne to sarkin zai ƙwace ta. Shi kuma nashi al'adan kenan. Idan baƙo ya shigo garin shi da mata, in aka tabbatar matanka ne to ta zama matan sarki daga rana, kuma ba inda za ka yi. Shi yasa dama fa an yi zalunci fa. Har yanzu zalunci ne ɗan yanzu har yanzu bai kai na baya ba. Yanzu akwai garin da za ka je a Najeriya kana shiga matanka ta zama matan sarki? Babu. Sai dai turji ina gani ba. Kana ganin ka da turji to shi kenan an gama. Shi ko sadaki ba zai baka ba. Ko fahimta? To nan da aka zo sai a ga Annabi Ibrahim da matansa. Ana zuwa sai aka tambaye shi wannan wace ce? Sai ce ‘yar uwata ce. Bai ce me? Bai ce matansa ba. Kun ga a zahiri ya me? Ƙarya da manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah ne faɗa. To malamai ne suke so su warware abin. Gashi manzon Allah ya ce Annabi Ibrahim ya ƙarya. Gashi kuma ayoyi sun tabbatar. To da sun huta mana. Tun ga manzon Allah ne ce ya ƙarya ba ya ƙare ba. To akwai wasu ne masu ƙaramin ƙwaƙwalwa, masu bin ƙwaƙwaf. Yanzu wani zaka same shi tun farkon addinin shi da ya shiga yana bala'in san Annabi Ibrahim. Amma yana jin an ce Annabi Ibrahim ya ƙarya sai ce me maƙaryaci ne ma, ya daina bin sa. Akwai dabbobi irin waɗannan. To irin su ne kasi asarar imani, sai malamai suka yi musu me, suka kawo musu mafita cewa a zahiri ƙarya yayi, amma asali ba me, ba ƙarya yayi ba. Kai an maka ne saboda ƙaramin ƙwaƙwalwanka, kaka je ka rasa imaninka. In ka zo ka ce Annabi Ibrahim maƙaryaci ne, aka fita musulunci. To shi yasa malamai suka kame mafita inda za a gane. Malamai suka ba da amsoshi guda biyu zuwa uku. Amsa na farko suka ce Annabi Ibrahim lokacin da ya ce ma al'ummar nan nasa inni saqim, suka ce kafin ya zama annabi ne. Haka suka ba da amsa.
Suka ce kafin ya zama annabi ne. Suka ce me yasa? Suka kawo tarihi cewa Annabi Ibrahim ya kasance babansa in ya haɗa gumakan yana bashi ya je kasuwa ya siyar. Sai Annabi Ibrahim ya dinga cewa wa zai sai abin da ba zai amfane shi ba. Suka ce yana yaro ne, tun ga ya tallame gumaka zai je da ita kasuwa, sai ce wa zai sai abin da ba zai amfane shi ba, zai cutar da shi ba. Kaga a zahiri talla yake. Suka ce to ai tun ga ya tallan gumaka, to kaga ya nuna yana yaro ne, in kuma yaro ne alƙalami bai hau kansa ba. Dalili na biyu suka ce kafin annabta ne, kafin ya zama annabi ne wannan. Suka ce faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake cewa sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Suka ce ga sun ce wani yaro suka ji yana me, yana sukan allorin nasu. In aka ce alfata ana nufin yaron da bai balaga ba, yaron da bai balaga ba. A wasu kuma suka ce yaron da bai kai, mutumin da bai kai shekara 40 ba, saurayi. To kowanne dai aka ɗauka dai su wannan sun ce me yana ƙarami ne wannan. Wannan haka malamai suka ba da amsa. Na biyu suka ce inna ma qala hadha min babi tauriya. Suka ce Annabi Ibrahim ya faɗe shi da me karin Hausa ne, ya faɗa magana ne mai harshen me da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a yaƙin Badar, da ya fito yana so ya ji ina Qurayshawa suka bi, wani hanya suka bi, sai ya haɗu da wani mutumi a wani gari. Sai mutumin ya ga manzon Allah bai san shi ba, don manzon Allah ba liƙa hotunansa, ba liƙa hotunan manzon Allah. Sai ka rayu a Madina ma ko ka rayu a zamanin ma baka san fuskan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana tafiya shi kaɗai yake tafiya, bai tafiya da yan agaji, bai tafiya da security, bai tafiya da masu suit. To ya kai yau malami mai kirarin sunna za ga yana tafiya yan sanda suna bin shi da bindigogi, kuɗin waƙa ce? Kaga ana bin sa ana sara masa, wannan duk ba sunnan manzon Allah ba ne. Manzon Allah shi kaɗai yake tafiya abin sa, ba ruwan shi da kowa. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wannan mutumi da manzon Allah mishi tambaya, shi ma sai tambayi manzon Allah, sai yake tambayi manzon Allah min aina antum, ku ko daga ina kuka fito ne? To ana yaki ne, kuma ana yaki ba komai ake mai faɗa ba. Manzon Allah bai san mutum wani irin mutum ba ne. Sai manzon Allah ya ce nahnu min alma, mu mutane daga ruwa. A zahiri manzon Allah kamar me yana kenan, shine tauriya da magana mai harshen da mu. Da ya ce mu mutane daga ruwa, me yake nufi? Asalin halittar ɗan adam daga ina ne? Daga ruwan mani, shikenan. To kaga in haka ne wannan maganar shi yafi ƙarfi. To sai mu jingina wa Annabi Ibrahim, sai mu ce Annabi Ibrahim da ya ce inni saqim, ban da lafiya. Ai kun ji Allah ya ce fa nazara nazaratan, sai da ya kalla me tauraro. To za iya cewa zuciyar shi ne ba ta lafiya, saboda me? Zuciyar mai tauhidi in ya ga shirka macewa take yi. To sai zaman ɗin ciwo yake nufi, ciwon zuciya na safin shirka ne ya ga ana yi. Sannan abu na biyu, wannan magana da wannan mata ta ce ma aka tambaya Annabi Ibrahim, aka ce wannan matanka ne ko wace ce? Sai ce ‘yar uwarsa ce. Shi ma za mu ce tauriya ce. ‘Yar uwarsa ce musulmi ko ba ‘yar uwarsa musulmi ba ce? Manzo Allah mai ce hadisi, innamal mu'minuna ikhwa, su mu'mine ƴan uwan juna ne. An fita a nan mako? Shikenan. Sai wanne? Sai wancan bal fa'alahum kabiruhum hadha. Shi kuma nan za a ce yayi ne dan tsaye musu da hujja. Watan kamar yana so ya kure su ne. A in dai Allah ne, ai ba sai kun tambaye ku tambaye Allah mana. Shi yasa a gaba sai ya kawo labari cewa ku tambaye su in za su iya magana. Su da kansu suka kuma suka gane ashe me allolin ba sa magana. To wannan amsa dai gaskiya ita tafi ƙarfi, cewa yayi tauriya, cewa ta yayi magana ce mai harshen damu. Kamar mu ma da Hausa ga sunan da yawa. Yanzu idan mutum ya maka abu ko ya ga maka magana sai ka ce Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Me kake nufi? Tur da wannan abu. Amma kuma in ka ga mutum zai je wani sai ka ce Allah ya kiyaye. Me kake nufi? Allah ya kai shi lafiya. Kun fahimta? To wannan dai irin kowane yare suna da irin wannan.
To wannan shine, in ka karanta Qur'ani da sauran hadisi akan kisa Annabi Ibrahim, sai ka ga yin wannan nassoshi, to yanzu mala ya ga maka inda zaka mu'amalce su. Dan ba za ka zo ka ce wani annabi ba makaryaci ba ne. Musamman yanzu akwai zamanin da ake yi wa tambayoyi, ana wa Allah tambayoyi. Zamani ne da Turawa suka kawo sabon addini, babu Allah. Komai sai an tambaya. In ka ce Allah ya kaza, sai su ce maka shi Allah waye shi. Haka suke kaiwa. To yin wannan matsiyatan in suka zo suka samu cewa an ce Annabi Ibrahim ya karya, su ce oho, ai annabawan nasu ma duk makaryata ne. Yanzu inda arna za su ji wannan karatun, wancan tsinannen arnan da muke so na Najeriya, me za su yi? Sai su ɗauko su ce ai musulmai sun ce Annabi Ibrahim ma makaryaci ne. To sai su fitina wani jahili daga cikin musulman da ba shi da rabo. A haka sai su me? Sai su ribace imaninsa. Abu na gaba shine rusa gumaka da Annabi Ibrahim ya yi. Sai malai ya ce hadmul asnam min sunanil anbiya'i wal mursalina. Rusa gumaka, rusa ɗagutu, wannan shine addinin annabawa gabaki ɗaya. Babu wani annabi da ya zo face sai da ya samu dama mai ya rusa ɗagutu. Ɗagutu shine duk wani abu da ake ko bauta kuma bayan Allah. Dole mai da'awa a ce yana da wannan shirin. Dole ya ce kana da shi. Shi yasa bayan mun gama rusa demokradiya sai me? Sai kabarukan ɗan Tijjaniya. Daga kabarin Usman ɗan Fodiyo za mu fara rusawa, za mu kai har me? Har sauran wannan shaiɗan da ake bauta duk sai mun rushe shi. Ba a zuwa a ta da'awa a ta musulunci babu rushe-rushe, a sai an rusa. Dan ba inda za a yi mu hankalin mai kwanta muna rayuwa a duniya ana Allah shirka. Kaka damu za ka ce yan ɗariƙu suna da yawa, ba abin da ya shafi mu da yawansu. Muna so mu yi karatu ne masu rabo a ciki su me? Su fahimta. Shine ma'anan karatun, wanda Allah ya tsaga da rabansu zai fahimta. Amma duk wani kabari da ka sani a kowane jiha yake, muna nan sanin da shi, kuma in Allah ya kai mu lokaci za mu rusa shi. Ba ruwanmu da yawanku, ba ruwanmu da ƙarfinku, ba ruwanmu da me, ba abin da za ku iya yi. Shi yasa ta za a kira mutane su tuba su dawo, a bautawa Allah. Me ka rasa dan uwa in ka bautawa Allah shi kaɗai, me ka rasa? Bayan a ƙarshe Allah subhanahu wataala zai me? Zai saka aljanna ne fa, me ka rasa? Allah ya halice ka, ya kula da kai, ya baka ci, ya baka sha, wata ya baka iyali. Amma yanzu an ce a zuwa bautawa Allah shi kaɗai shine matsala. Ka bar ku wannan kaburkan da kake bauta, ba abin da za su yi maka. Ƙasa ce a wajen kawai da ƙasusuwan mutane. Duk wani kabari in ba na annabawa ba, kaburan ƙasusuwa ne a ciki. Na annabawa ne kawai ƙasa ba ta ci. To kai sai ka je kullum kana roƙon ƙashi, wani amfani zai maka? In yana da amfani kai ya zama ƙashin mana. Ba wani kabari da zaka haƙa shi fa. Duk wani kabari, yawanci kabari yanzu ka haƙa me za ka gani? Ƙashi fa za ka gani fa. So nawa nawa akwai wani bidiyo da ya yawo wata shekara nan. Wani mutum ya sai fili, ana haƙe-haƙe ana foundation, ashe kabari ne an daɗe ya daɗe ba a sani ba. Na rantse da Allah ga alkafanin lafiya lau, amma ƙasusuwan mutumin duk ya zama ƙashi. Haka aka kwashe aka je aka binne a wani waje. Wannan fa wanda ya zama ƙashin fa ba ku san me ya aikata ba. Yanzu in ma ya aikata alkhairi ta ƙare, in ma ya aikata sharri ta ƙare, in ma ya bi Allah ta ƙare, in ma bai bi Allah ba ta ƙare. Ko ma me yayi ta ƙare. Yanzu ƙashin shi ake ɗaukowa aka je aka binne a wani waje. Na rantse da Allah kai ma gobe ko an jima za ka je kabari. To me naka na asara? Kana ɓata lokacin ka ne. Ita kuma addinin ko kai ko kar ka yi an riga an yi. Allah ya ga ya tsara addinin sa ne zai nasara. Addini ya riga ya nasara, kai kake ɓata kanka lokaci. Nan da shekara 50, na rantse da Allah, shekara 50 zuwa shekara 100 duka ba ma nan. Kai yanzu aka ce ka ba mu labarin kakanka na 10 za ka iya? Na huɗu ma baka sani ba. Amma ba shi ma fa ya rayu kamar inda ka rayu. Yanzu yana kabari, aikin shi kawai zai cece shi. In yayi tauhidi ya tafi aljanna, in ya shirka fa ya je wutan jahannama har abada kuma ba zai fita ba. To me abin asara a ciki? Duk wani mai daraja mai kima ai bai kai Allah ba. Da har za a ce ka daina bautan gumaka, da har za a ce ka bar demokradiya, ka bar ɗagutu, ka zo kana hayaniya. Kaga wannan in ba dabbace ba abin da ya sa wannan. Saboda haka wannan shine da'awan annabawa. Annabawa su da'awa da ƙarshe su rusa me? Su rusa duk wani ɗagutu da yake zamanin su. Duk malamin da ya zo yana wa'azi ba tare da rusa ɗagutu ba, wannan yana ɓata lokacin shi. Ya saba wa mai addinin annabawa.
Dama asalin ita da'awar musulunci ana yin ta ne don a kawo ƙarshen shirka da mushrikai. Ba ana da'awan addinin musulunci ba ne don a tara motoci da gida, a sa ƙatin ƙatin malam malam, a tara tumbi kamar masu cikin wata 9. Ba don haka ake da'awar musulunci ba. To kayi gidan, kayi rigan, kayi matan, kayi 'ya'yan, amma kuma har yanzu ana shirka, amma kuma har yanzu ana bidi'a. To ina amfanin karatun da ake? Ina yake da amfani? Ba shi da amfani. Ai amfanin karatu shine a kawo ƙarshen shirka. Amfanin karatu shine a kawo ƙarshen mushrikai. Wannan shine amfanin karatu, shine amfanin da'awa. Ba ka zo kai da'awa ka tara mahaddata dubu ka tara, wannan duk ba shi ba ne. Dama ita musuluncin an kawo ta don a kawar da me da shirka ne. Saka duk lokacin a zuciyanka da baka jin haushin 'yan demokradiyya, baka jin haushin masu bautan kabari, baka jin haushin kabarukan nan, ka sa a ranka kai ma ba musulmi ba ne. Shi yasa gwara ka same su ku ci gaba da bautan kabarin tare. So da ba shi ba. Dole in zaka yi so Allah, zaka so masoyin Allah. Sannan kuma dole sai ka ƙi maƙiya Allah kafin kake zama musulmi. Ba inda zaka yi ka so Allah, ka so Allah kuma ka ƙi ƙin maƙiyan Allah, ba zai yiwu ba. Imanin ka bai kai ba, har yanzu baka shiga musuluncin ba. Dole dole sai ya zama kana kishin addinin musulunci. Ya zama dama ko kake jira ka samu. Amma kawai ka zauna sai ka ce ai kai ba ruwanka, ai ba aiko maka ba, kai ba annabi ba ne ko, ai ba aiko ka zuwa gare su ba, har yanzu kai arni ne, mushriki ne, ka san me kake yi. Ko ba ka da dama dole ka ji haushi a zuciyanka, ka ji ranka yana ɓacewa. Dole ne sai wannan shine cika abin da yake cika mutum imaninsa. To malai yake cewa rusa gumaka shine sunnonin annabawa, shine addinin annabawa. Duk malamin da ya zo ya gama da bai rusa gunki ko ɗaya ba, in dai ya samu dama, to wannan gaskiya ya tafka babban asara. A ce ka zo ka rayu ko kabari ɗaya baka rushe ba, aba to wani dawa kai kenan. Ka zo ka rayu ko sandan demokradiyya ɗaya baka karya, me ka zo kai kenan? Dole sai ka tsaya ka kawar da shirka da mushrikai. Malai ce kharaja qaumu Ibrahim alayhi salam ila idihim wa Ibrahimu fihi hirqatu ala ma yaf'aluhu qaumuhu. Annabi Ibrahim al'ummansa za su fita biki, shi kuma daman a cikin zuciyar shi akwai mai takaici da haushi da wannan shirkan da suke yi. Dole sai ka ji haushin shirka. Bayan ka ji haushin mushrikai, dole ka ji mai haushin shirka ba. Ba inda za a yi kasa wannan mutum mabiya ɗagutu ne, ɗan demokradiyya ne, yana zaɓe kuma ya tada sallah ka bi shi akan wani dalili? Ai ko dan ka ladabtar da shi ba za ka bi shi ba. Yana jan sallah in ka gane yana hawa tabari yana cewa APC, in dai ya gane fuskar shi yana Allahu akbar, sai ka sallame ka wuce gida. In ai magana ka cewa wannan ai mabiyin ɗagutu ne, bai kishin Allah. Ka ƙyale shi ka kama gabanka. Dole dole sai ka ji haushi, kiyayya ga waye shirka da mushrikai a zuciyanka kafin kake zama musulmi. Shi yasa wannan shine addinin Annabi Ibrahim. Abin da suke yana ɓata mishi rai, bai jin daɗi, ya takura ma zuciyarsa. To yanzu dama ya zo. Kada a zo a ce maka ai rusa gumaka da rusa sandan demokradiyya da sauransu sai ka tara mabiya 100,000, wane ne wa Annabi Ibrahim nan shi kaɗai ne. Kawai dama ake jira ka samu, kaka damu, ba ruwanka da wani sai mutane sun zo kuma mutane sun zo ba. Dama kawai za ka nema, kuma daman ba nima za ka yi, domin shi ma Annabi Ibrahim ya yi neman daman ya yi, yana samu ba sai ya rusa gumaka. Qala tabaraka wa ta'ala faragha ila alihatihim ay musri'an mutakhaffiyan. Annabi Ibrahim sai ya sauri sauri bayan sun wuce sun bar shi, sai ya shiga ya sanda sanda da sauri kafin su dawo, sai ya me sai ya rusa wannan gumakan gabaki ɗaya. Fadakhala ala alihati, sai ya shiga cikin gidan da ake ajiye allolin. Fawajadaha fi bahwi azim, sai ya same su a wani waje dai mai girma da ake ajiyewa. Wa makanin muttasi, wani waje mai faɗi. Wa qad wudi'a laha ta'am, ashe mutane ma suka ajiye musu abincin. Har yau ka je, in ka je Sokoto, kabarin waye? Kabarin Usman dan Fodiyo. Za ga Bafulatani zai je ya kai abu sai ya ajiye a wajen. Kabarin suran da ake ba ga ana jefa a tamfa, a jefa kuɗi, a jefa Hatsi da sauransu, kuma gobe ka dawo ba za ka gani ba. To waye ɗauka? Waye ɗauka? Lokacin da muke can garinmu akwai wani coci. Shi faston nan ya nemi kuɗi ya rasa. Sai ya zo ya tara mabiyansa. Sai ya ce musu, Yesu Almasihu yana buƙatan kuɗi. Ai, kaka ji mamaki, mu ma yanzu musamman ba kuɗin ake kabari ake ajiye. Yesu Almasihu yana me? Yana buƙatan kuɗi. Saboda haka a tara kuɗi a ajiye. Yesu zai zo ya ɗauka. Haka ake. Sai ya tara kafin arnan su waye, su yanzu arnan sun nan fara wayewa. Haka ake musu. Da ya tara kuɗin, ya tara kuɗin, kawai sai ce a rufe ido, Yesu ya zo ya ɗauka. Aka rufe ido sai ya kwashe kuɗi abinsa. To ka san ɗan Najeriya duk inda zai yi dama yana da ɗan wayo. Aka yi, aka yi, wata ran sai wani ya killa ido sai ya gani. To tun daga ranar sai wani iskancin ya bari. To mu ma sai ka tambaya wanda ake zuwa kabari ake ajiye kuɗaɗe da riguna, wa ke iba? Na cikin kabarin ne yake fitowa ke iba ko kuma masu kula da wajen? Haka fa yayin mushrikai lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka dinga yi ba. Sai su ɗauko wata saniya ko wata dabba sai su ce wannan na alloli ne. Sai aka wajen alloli ya aje. Allah yana cin soyayyen nama ne? To ya aka yi, ya ɗauka? Wata ita shi sa ɗarika, al'amarin ɗarika gabaki ɗaya ko wannan ne. Suna amfani da sakarci da jahilci da dabbancin mutane ne. Su ta me, su ta musu hidima. Wannan ita ce kawai ɗarika. Amma in baka ba inda zaka je gaban kabari ka ajiye kuɗi, ka je gaban kabari ka ajiye atamfa, ka ajiye shadda, ka ajiye abinci. Kai dai ka san a hankalinka na kabarin ba zai fito ya ɗauka ba. To na labari me kai ka je ka ajiye? To Annabi Ibrahim da ya je sai ya samu abinci a wajen, an ajiye abinci. Kuma ban suka dawo za su ga abincin a wajen. Kuma yan garin sun kasa tambaya to ya ake da abincin? Ka duba gani ba. Yanzu Allahnka a ce Allahn kake ciyarwa ai akwai matsala ko? A ce kana ciyar da Allah an samu matsala ai. Za ka yi masa biyayya to? Ah, ko yanzu matanka take ciyar da kai a gida ya kare. Matanka dai ta ciyar da kai a gida. Na rantsa sai ya gana ƙara aure ko? Wala sai dai gana ƙara aure baka isa ba. Sunanta ma kuma ya canja sai dai hajiya ko? To hajiya babu aike ne. To shi yasa shi Allah ba a ciyar da shi. Sai dai shi ya ciyar da kai. Domin duk wanda kake ciyarwa baka ganin me? Baka ganin girmansa. Wannan ita ce ka'ida. Ba ganin girmansa. Yanzu duk inda mace ta kai da kasaita da rashin jin da waye a wajen mijinta me yake kallanta? Bai kallanta da wani kima. Me yasa? Shi yake ciyar da ita, me ya taimaka masa? To shi yasa allolin sai su kai ma allolin su aje. Fadakhala alaiha wa wajada ta'am kama huwa lam yataghayyar. Ya shiga ya ga abinci, abinci yana nan dai ba abin da ya same shi. Fa qala lahum ala ta'kulun? Sai ce kai Allah ba za ka ci abincinka ba? An aje maka abinci da kwaka ci mana. To gunki yana ji ne? In ma ya ji ba zai baka amsa ba. Mala ce wa hadha yaf'aluhu ba'd juhal al'ana yadhhabuna ila maqabir wa yad'una ta'ama wa sharab inda qabr al-mayyit li yusharikuhum fi ta'am. Mala ce su ma ƙasar Larabawa suna can abin da ake yi kenan. Har yanzu ƙasar Larabawa musamman abin da ya shafi ƙasar Misra, ƙasar Iraki, ne ne dandalin mai bid'a, ƙasar Pakistan, India, nan ne dandalin bid'a da shirka. Mutum ne zai ci abinci ba zai ci kaɗai ba, sai ya ɗauka ga kabarin Shehu suna ci tare. Yanzu haka abin da yake faruwa kenan. Shi yasa duniyar ta rikice, domin duk lokacin da shirka ya kunno kai, na rantse da Allah duniya sai ta rikice gaba ki ɗaya. Shi yasa kake ganin duk inda ka je babu ne, babu sauƙi kawai. Mun girman Allah, mun yi tsaya mai addinin, kuma duniyar ta yi samuwa. Kullum sai wahala, kullum sai wahala, kullum sai wahala. Kuma wahalan ba zai zo ƙarshe ba. Tun gaba wanda ya tashi domin ya taimaka wa addinin Allah. Yanzu mutane addinin shine mai farjinsu da cikinsu shine addininsu. Shi ba abin da ya shafe shi. Shi inda zai ci abinci gobe a rusa musulunci. Ba abin da ya shafe shi. In ka taɓa tsinanne sai ya ce maka addinin na Allah ne. Kai cikinka da kai ba na Allah ba ne? Me yasa ka tsaya ka ce ai ni bawan Allah ba ne, Allah zai ciyar da ni? Amma ka tashi dare da rana kana neman abinci. Amma addini fa ba ruwan shi, ma addini ya so ya mutu. Ya ce maka ba ruwansa, ai ba addininsa ba ne. Sai tsabagen zindiki jahili ne.
Dabba ne, bai san me ya zo yi ba. Saboda haka wannan shi to haka suke yi har yanzu. Yace haula yuqalu lahum kama qala Ibrahim li hadhihi al-asnam. Malaci kaga ai garin da ake kai wannan abun, sai ka ce musu me? Sai ka ce musu kamar da Annabi ya ce ma wa'annan. Da kana zuwa arewa da sauransu, ko ka je Sokoto, sai ka ga wani a kabarin Hubbare, a Hubbare ya ɗauko abinci yana me, yana kaiwa, sai ka ce mishi, ah, to tambayi Shehu ya taso ya ci abincin mana. Ya taso ya ci abincin, za ga ba zai iya ba. Faja ila hadhihi al-asnam. Annabi Ibrahim sai ya zo kusa da wannan gumakan. Faqala ala ta'kulun, sai yake tambayar su ba su ci ba. Kulu, yake cewa gashi ku ji. Wadi ta'amu li ajlikum, ai wannan abincin an ajiye domin ku ne, ku ɗauka ku ci mana. Shi ya dinga maimaita musu. Malakum la tantiqun. Annabi ba yake tambayan allolin, me yasa ba ku magana ne? Yanzu su gaya mana masu zuwa kabarin Inyasi da masu zuwa kabarin Hubbare, Hubbare kabarin Shehu, su gaya mana Shehu yana magana? Inyasi yana magana? Wani irin rashin hankali na mutane. Wanda ka je kabarin na wajen shi ba bai magana ba, in ma ya ji ka ba zai iya amsa maka ba. Da za a tsaya a bauta wa Allah shine matsala? Qulu la nazidu, qulu la na'kulu, kai qulu la nuridu, qulu la na'kulu. Annabi ya ce ku ce mana ba ma so, ku ce ba ma jin yunwa, ku ce ba za mu ci ba mana. Qulu nahnu aliha, ku ce ku alloli ne mana. Za su yi magana? To ba sa magana, kuma sai ka je kana bauta musu. Abbaru an ra'ayikum malakum la tantiquna. Ibrahim yake ce, Annabi yake cewa ku ba da ra'ayinku mana, ga abincin in bai muku ba ne a canja muku wani mana, ku buɗe baki ku yi magana mana. Kai ma yanzu layin da kaje ka ɗauko ka sa a jikinka, layi yana magana ne? Idan layi ya bata, wa zai nemi wani? Ka je ka an so layi, ka je ka an so guru, to sai yana zaune sai ya faɗi, dalawa zai nemi wani a cikin ku? Layi ne zai ce maka ga ni inda nake, ko kai zaka ci da neman sa? To ashe abin da zaka nema iya bata, me na roƙonsa? Me na tunanin cewa zai amfani da kai? Me tunanin cewa ba zai bari a cutar da kai ba? To kaga wannan bai jaye ce dabbaci ba abin da yasa dan adam ya faɗa wannan. Faraga alaihim darban bi yamin, ay kassaraha salawatullahi wa salamuhu alaihi. Annabi Ibrahim ya musu bugu, ya kakkarya allolin. Fa aqbalu ilaihi yazifuna fawajihihim wa qalu ata'buduna ma tanhitun. To sai fa mutane suka dawo suna kallon Annabi Ibrahim abin da ya aikata aka zo. To da Annabi Ibrahim sai zo ba tambayar su, ata'buduna ma tanhituna, yanzu ku da Allah ba ku jin kunya sai ku bauta wa abin da kuke sassaƙawa da hannunku. Yanzu ba ka jin kunya, layan nan da aka baka aka ce yana sa yana ba yana da yana yana min yana kawo arziki, wa hada layan? Rashin hankali ne. Wa hada layan? Zoban da aka baka, wa hada zoban? Tsimi da aka baka, wa hada tsumin? Kuma shi fa layan fa da kuɗi ake haɗa shi, amma kuma shi zai baka kuɗi. Layin ba daga sama ya faɗo ba, sai an je an so fata, fatan ma kuma sai na akuya, sai ta zo mushe kafin a ciro a zo a yi. Kuma duk rashin hankalinka ya ɗauka cewa wannan abin shi zai baka wani abu. Zoban sai an je an kawo ƙarfe an duka an sa a wuta an ƙona, kai yanzu Allah kamar sai da ƙona shi a wuta tukun. Sai aka kawo maka cewa ka riƙe wai shi zai kawo maka wani amfani. Haka in ba ƙauyanci ba, ba abin da ya sa mutum me ya wannan haukan. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Annabi yake cewa ku tuna fa Allah ce ya halice ku da abin da kuke aikatawa. Qalu bunu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim. To da suka zo nan malam ya kawo na suratul Safat ne. Da suka zo bayan sun gama sun ga ba su da hujja. Domin duk wanda yake shedananci a duniya in ka tsaya kai muƙabala shi zai rasa hujja. Idan ya rasa hujja me zai yi? To in yana da gwamnati a hannu sai ya ce zai kashe ka. Ita ce ƙarshen kawai. Ita ce ƙarshen. Shi sa ‘yan izala da suka buga suka buga suka buga babu hujja, dan ba su yi karatu ba, sai suka fara haɗa da me? Da gwamnati. Haka ƙa'idan yake.
Haka sunnan Allah yake a doron ƙasa. Duk lokacin da mutum ya zo zai da'awan tauhidi, to za a buga da kai ne. In aka buga a hujja, a hujja, a hujja, aka rasa, sai a ɗanyo tallafin waye? Tallafin gwamnati. Ko aka ga gidan sarki, ko gidan mai dakaci. Shi ma fa dakacin ba karatu yayi ba, sarkin ba karatu yayi ba. Kuma ko sun karatu kuka zauna fa ba zai iya kare kansa ba. Ba zai iya kare kansa ba. Mu yanzu duk rikicin da ake ba guda ɗaya muka tambaya ba. Kun ce a je a yi shirka saboda lalura da maslaha. Muka ce a ba mu dalili, shikenan fa karatu. To har duniya tashi ba shi da dalili. To yanzu ya za a yi? Sai dai a ta zuwa gwamnati. A ce to wancan yaron fa fitinanne ne, ku ɗau magani a kansa. In ba haka zai jawo masifa, zai jawo danja, zai jawo kaza kaza. Wannan ita ce sunnan mushrikan baya ai. Mun riga mun karanta a Qur'ani, mun san haka za ku yi. Duk wani abu da za ku yi a ƙasar fa mun riga mun sani. To shi ma dai Annabi Ibrahim kaji, in ka ce za ka yi addini irin nasa, in ka ce za ka yi dawa irin nasa, ka ga abin da ya same shi zai same ka. In aka ƙure, aka ƙure, karatu ya ƙi, karatu ya me? Ya ƙi, to sai a ɗau mataki na me? Na kisa. Sai suka ce Annabi Ibrahim, sai manya suka ba gwamnati shawara, sai aka me? Sai suka ce a samu wani waje a tara itace a kunna wuta. Tun yanzu dai ba su da hujja. Annabi Ibrahim ya ce ku tambaye su ko za su yi magana, allolin su yi magana. Annabi Ibrahim ya ce musu ya za ku bauta abin da kuke me, da kuke haɗa da hannunku, ba su da hujja. To abu ya ƙare, karatu ya ƙare, wani ita ce sunan Allah. Duk wanda zai da'awa na tauhidi abin da zai same shi kenan. To su ko wannan lalatattun malaman da wannan ustazan bayin duniya da bayin malamai, shi kuma wai tsoron mutuwa yake ji, da yake jaki ne, mahaukaci ne. Ita mutuwa ma sai ka ji tsoronta? Ai da ka ji tsoronta da ka ji tsoronta me zai faru? Za ta zo ko ba ta zo ba? Wallahi sai ta zo. Wanda ya mutu jiya, musulunci ya mutu? Ba musulunci ya mutu ba. Mutuwan ai ta riga an rubuta ne. Ai hankalinka ya tashi tunda Annabi Adam ya mutu, ka tashi a aiki. Daga shi ka fito kuma ya mutu. Kai ma za mu tambaye ka kanka na uku zaka ce ya mutu. To kai naka me na tsoron mutuwa? Duk wanda ya gana tsoron mutuwa jahili ne. Bai san me yake yi ba ne. Ko kuma dabba ma shashasha mara tunani. Abin da sai ka yi, ko ka yi addini ko baka yi addini ba sai ka mutu. Ko ka bi demokradiya ko baka bi demokradiya sai ka mutu. Wata lama ka mutu ka ban mu. Dole sai ka mutu ne. Ita kuma wannan mutuwa a hannun Allah take. Sai ya ga dama ka mutu za ka mutu, in bai ga dama ba ba za ka mutu ba za ka mutu ba. To kana wa Allah aiki ha wani tsoro kake da shi. To amma dabbaci da jahilci da rashin sanin Allah, shi yasa za ga ustazi yana tsoron mutuwa. Shi yasa ba zai da'awan tauhidi ba, shi yasa ba zai da'awan sunna ba, sai da kar a kashe shi, sai da kar a kore shi, sai da kar a talauta shi. Wannan duk jaki ne, bai san me yake yi ba. Bai ma san me yake, bai ma san me ma duniya ta sa a gaba. Amma ka tambaye shi arziki na waye, zai ce maka na waye? Na Allah. In ka tambaye shi wa ke rayawa, zai ce waye? Allah. In ka tambaye shi wa ke kashewa, zai ce waye? Allah. Ƙarya yake matsiyaci, bai yadda ba. Bai yadda ba. Domin inda ya yadda ba zai ji tsoro ba. Bai yadda ba, ƙarya yake. Dan duniya ne kawai. To dole haka zai same ka. Ko mutuwan sai ka mutu. Kullum wannan ke ga maka shine zaɓo na hanya kake so ka mutu. Za ka mutu kana kare demokradiyya ne ko za ka mutu kana kare musulunci ne? Wallahi babu na uku, sai ka yi guda biyu nan dole. Babu na uku. Ko ka mutu kana kare addinin musulunci a wannan zamanin, ko ka mutu kana kare me demokradiyya. Dole, babu na uku. Ba wanda zai ce ai shi ya mutu bai komai, ƙarya kake yi. Shi yasa ka je ka zaɓa ustazu, a wanne kake so ka mutu? Idan kuma mutuwan an jima ta iya zuwa. To da suka gama yanke shawara, hujja ya ƙare. In aka je gwamnati ita ma hujja ta ƙare, sai a ce to ku kama shi, ku tafi da shi. In ba so tafi da kai ba da su ka ba. Ai tsoron da za mu ji guda ɗaya shine aka ce tafi da shi, mala'iku ɗin nan. Khuzuhu faghulluhu, kun ji kamun da muke tsoro. Kamun mala'iku ko muke tsoro. Amma kai yanzu din da kace a kama ma tafi da mu, bayan da za ka kai mu muna cikin duniyar ne. Kuma ba za mu mutu ba sai lokaci yayi. Amma in mala'iku aka ce khuzuhu faghulluhu, ka shiga wuka lallace. Nan za a je a zuma ka a wutan jahannama ne. To su ma suka ce me a gina wuta, wuta ta ci. Malaman tarihi suke bayar cewa Sai da aka wajen watanni ana haɗa garwashin wutan. Wannan dai tarihi ne. Yanzu duk wutan da ka haɗa in wata ɗaya ba zai mutu ba. So suka ce garwashi, za mu ce to ba kunna wutan ba, aka ce garwashi makamashin wutan kenan. Suka ce sai da aka ɗau wajen watanni ana tara itace kala-kala da fetur da duk wani abu da ka sani zai ci wuta, sai da aka sa a wajen. Kuma aka yi gini ne ma kar ya fita, aka tsoma shi a ciki. Fa alquhu fil jahim. Allah fa bai ce fa alquhu fil nari ba, ku kiyaye. In aka ce wuta, zaka yi ɗauka wuta irin na girki da sauransu, sai Allah ya kira ta me? Jahimu, saboda tana da gini. Shi yasa ita ma wutan jahannama ai tana da gini, za ka ganta a ƙasa take. Duk rami da aka yi aka sa wuta, ko gini da aka yi aka sa wuta, ana kiransa me? Jahim. To haka wutan jahannama take. Shi yasa wutan jahannama gini ne, ƙasa za ka shiga. Ai kun ga gidan biredi ko? Ya ga me ake masa gini ko? To irin wannan ne. Ai wajen dafa biredi ba daidai ke wajen soya kosai ba. In kana mamaki ka je gidan biredi ka ga irin manyan-manyan itacen da ake kawowa. To sai suka yi fara dubihi kaidan. Suka gama haɗa wutansu suna so su kashe shi, faja'alnahumul asfalin. Allah ce sai muka kunna muka mai da su su ne kaskantattu. Allah ya kunyata su akan abin da ke so su yi. To kaga ashe inda gaske kana da awan annaba baka da tsoro. In aka gama ka ce DSS kama shi, soja ku kama shi, ku je ku binne shi, ko ku je ku kashe shi, wannan fa duk da izinin Allah ne fa. Shi dama ai burin mai wa'azi ya mutu akan hanyar wa'azi. Babu wani mai wa'azi mai hankali fa, mai wa'azin annabawa da yake buri ya mutu a ɗakin matar shi. Allah ya sauke. Allah ya kiyaye. Wa Khalid bin Walid ba da ya zo mutuwa ya dinga takaici. Ai wanda kaga yana buri ya mutu a ɗakin matarsa, wannan sakare ne, bai san me yake yi ba. Maza suna mutuwa a filin yaƙi, kana mutuwa a gida. Maza suna mutuwa a filin ɗaukaka addini, kana mutuwa a ɗakin matanka, mata suna maka fifita. Allah ya kiyaye, Allah ya sauke. Wannan mutuwa ai na rago ne. Ai shi jarumi namiji malam na gaske, mutuwan da yake so shine a ina? A hanyar ɗaukaka addinin Allah. A ce kun je koro wasu mushrikai kuna fille musu kai sai su cire maka naka, ka ji mutuwa mai kyau. Jininka guda ɗaya in ya ɗiga fa za a yafe wa danginka masu tauhidi mutane 70,000. Ka duba gani ba. Lala an ka mutu a ɗakin matanka ba za a yafe ma, ko matanka ba za a yafe mata ba, ko ita ta jinya ka ba za a yafe mata ba. A ba malam. Kuma inda ka mutu ba ma a maka wanka. Ko manzon Allah ya ce wannan jinin zai tashi yana kamshi a ranar tashin kiyama. Ko manzon Allah ya ce ba mutuwa suka yi ba, Allah zai mai da kai tsuntsu kana yawo a filin kiyama, kana jira a tashi kiyama kawai, kuma ana ciyar da kai a can kiyama a aljanna. To da Allah zaba dan uwa, da ka mutu ka riƙe tutar APC da PDP, da ka mutu ka riƙe tutar musulunci, wanne ka zaba? Ka wuce na APC PDP, in ya koma ma tenuwa na biyu ba za ka gan shi ba ma, ba ya kare ba. Yanzu na ƴan majalisar da aka ma kafin a nan anguwa, Allah shi ƙara, ba sai da sa malaman suka wawaye masallacin ba, aka sauke kwanan masallaci ce zai gyara, daga nan sai ya fece. Haka za su barka ai. Shi ko Allah ba zai maka haka ba. Ka tsaya ka rayu kawai, duk wani hanya da ake taimakawa addini ka taimakawa addini. Amma sharadi na farko ka fara gyara tauhidinka, ya zama kana da imani 100%. To shine in kai sai ka samu wannan falala. Amma in baka da imani 100% kai wannan kai aikin banza ne. Saboda haka wannan shine sunnan su. To kun gani da aka jefa Annabi Ibrahim a wuta, su me suke nufi? Wutan nan suka kashe shi ko? To Allah bai yi zai mutu lokacin ba. Ana jefa shi sai Allah ya ce mai qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Na rantse da Allah, in kana da yaƙini da tawakkali ga Allah, na rantse in ɗan demokradiyya suka kama ka, suka sa maka, suka riƙe hannunka, aka yi maka rataya, ko aka samu bindiga aka harbe ka, wallahi tallahi ko a jikin mun san sai Allah ya za mutu za mutu. Ai bindiga da izinin wa take tashi? A izinin Allah. Ba a yadda baya baki ne. Ai a baki ne, ba a yadda yayi ba. Da izinin Allah take tashi. Mutuwan kanta sai da umarnin Allah take zuwa.
To me naka na wani tsoron ɗan adam irin ka? Kana kashi yana kashi, kana fitsari yana fitsari, kana bacci yana bacci. Ba shi da komai da zai iya maka sai abin da Allah ya riga ya rubuta. Haka fa ya kamata tauhidin ka ya zama. Ka fitar batun kowa ka za ka yi addinin ka. Kabarin nan kai kaɗai ne, ba shegin da zai bi ka cikin kabari. In ka kuskura duk kamfen da kai musu, duk demokradiyyar da kai, ba ku gani a Najeriya mutum ya je ya sa uniform ko a ba shi bindiga ya je a bingije shi a banza da wofi. In ya mutu da Allah me ake yi? Ka je bara ka ga me suke sojojin. In ya mutu sai a ɗauko tutan Najeriya sai a ba uwarka da ubanka. Kai kana ka tafi a banza fa. Sai a zo a daga bindiga sama a yi fafa fafa, wa suke harbi to? Iya abin da za su maka kenan. In iyalanka ba su ci sa'a ba, wanda za a ajiye mai pension ɗin sai ya cinye pension ɗin ya hana iyalanka. Ba duniya ba lahira kenan. Amma ai maganar addini fa ba zai iya ba. Amma aikin banza fa yana zuwa yana aikatawa. Dan aikin banza ne aikin mu. Baka da rabo a lahira, baka da rabo a duniya. Ka ɓata lokacinka a banza da wofi. Ka sani kai musulmi ka zo ɗaukaka addinin musulunci ne. Ba ka zo ɗaukaka addinin demokradiyya ba ne. Shi yasa musulmi baya demokradiyya. Duk wanda ya gaishe demokradiyya ba musulmi ba ne. Musulmi baya yi. Sai demokradiyya addini ce mai zaman kanta. Musulunci addini ce mai zaman kanta. Sai ka nemi wanne za ka tsaya ka shiga, wanne za ka kare da jininka da rayuwanka. Shi za duk wanda ya je ya kare demokradiyya da jininsa da rayuwarsa ya yi aikin banza, aikin wofi. Kuma a cikin lahira tare cikin 'yan jahannama. Ya ɓata lokacinsa. Ko nawa za su baka ko kai asara. Ko nawa ka yi asara. Shi yasa dole mu zo mu nema mai mu ɗaukaka addinin musulunci da dukiyarmu da jininmu da lokacinmu. Ka ba da na gudunmawa domin sai Allah ya tambaye ka a lahira. Babu wani balagagge da zai mutu ya shiga kabari face sai Allah ya tambaye shi game da addinin musulunci. Ana zuwa za a tambaye ka ma addinin ka ko? Wallahi in demokradiya kai baka saka ba da amsa ba. Ba ka iya ba da amsa a kabarin nan ba, sai ka yi addinin kuma ka taimaki addinin kafin ka iya ba da me da amsa a kabari. Manzo Allah ya ce munafiki fajiri dan wuta, in aka tambaye shi ce bai sani ba. Mala'iku za su buga mashi guduma sai ya baje. Wallahi haka zai faru. In baka yaƙini ba, mun yaƙini 100%, wallahi abin da zai faru kenan. Kana shiga kabari baka tsaya kai addinin musulunci ba, ka tsaya kai addinin demokradiyya, wallahi tallahi wuta za ka yi. In duk duniyar nan gatan ka ne, wallahi ba sai su cece ka ba. Saboda haka wannan shine kullum mai da'awa in ya zo dama abin da zai fuskanta kenan. Akwai wasu mala'u, su ne manyan gari, tsinannu kenan wa'annan. Ba sa son ci gaban addini. Sun fi so kullum su mai da mutane bayansu, kullum ai ta bauta musu. So shi sha in mai addini ya zo kawo addini da su yake fara cikas. So da yawa za a ga sarakuna ba ruwansu, su sun tsaya suna maguzancinsu, bai dame su ba, ba abin da ya shafe su, su duniyar su ne a gabansu. To yawancin ga an samu matsala mai da'awa addini, mai da'awan tauhidi da waye da sarakuna ko da wayannan ƴan shugaban dimokuraɗiyya, yawancin ga an samu matsala wayannan mala'u suke kai suke haɗa faɗa, su suke haɗawa, su suke haɗawa. To sai da sarkin ma bai san kana yi ba, bai ji ka bai saurare ka ba. Su kuma suna bautar da mutane, ana so a zo a cire mutane daga bautan su a mai da su bautan Allah, su kuma ba su yadda ba. Domin in kai addini ba inda zaka bari wani yana juya ka akan wani dalili, shi ba shi ya halice ka. Zaka tsaya tsakaninka da shi, in yana da haƙƙi ka bashi haƙƙi ka wuce gaba. Shi yasa ba sa so su jama maganar tauhidi, saboda matsala su samu. Duk ba su iya juya kowa ba, kowa zai kuma bawan Allah. Su kuma dan babu sana'a, sai sun mai da kai bawa suna tatsan ka nan suke cefanen gidansu. To yau aka zo aka maka karatu gane addini za ka ƙara ba su? Kaga sai dai sake matan shi. To shi kuma matsiyaci ba zai haƙura a addinin ba, sai suka yi ƙara wajen sarakuna, wajen masu anguwa, wajen dakaci. Gashi za a tada rikici, gashi za a tada masifa. Iya abin da suka iya kenan. Domin karatu dai ba zai yi ba, saboda ba su iya ba su koya ba. Ba karatu ba zai yi ba. To sai dai wannan makicin za su koma. To shi kuma makicin nan bai taɓa yin nasara ba. Makicin bai taɓa yin nasara tun daga lokacin Annabi Ibrahim har yau ana makircewa malamai masu da'awan tauhidi, amma ba taɓa nasara ba. Domin ai idan aka faɗa da malami, dan me ake faɗa da kai? Ba ana so da'awan a daina ba ne? To.
To sai ko sun kashe ka, sai ga wani ya taso, wata da wanda ya taso ma fi ka zafi. Sun yi nasara? Ba su yi nasara ba. Ita da awon ba za a iya kawo ƙarshen ta ba, ba za ka iya ba. In ta kashe ma wani zai taso. Kana ɓata lokacin ka ne, ko ka musulunta ka zo a addini tare da kai. Sai haka nan za mu dakata in Allah ya yarda. Abin da muka faɗa dai Allah ya mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya?
Me hukuncin ɗaukan hoto wai? Hoton da aka manna ne a bango shi ne aka hana, ko kuma za ka ɗauke shi ka ajiye shi lokacin da ka so ka ɗauko ka kalla sai ka manna?
Duk abin da aka kira shi hoto haramun ne. Duk abin da ka kira shi mai hoto, sunan shi hoto shi ma. Duk dai abin da ka ɗauka sunan shi mai hoto, manzon Allah ya hana.
Abu mai rai ko kuma
Abu mai rai ake nufi, ba da abu mara rai. Yayin da aka ɗauko hoton wannan fitilan ka ɗauka, ko hoton gida ko hoton bishiya, wannan duk ya halatta. Amma abu mai rai, ko da dabba ce, ko da kare ne, ko da akuya ne, haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine musu, kuma za su fi kowa shan azaba a ranar tashin kiyama. Kuma za a ce su busa wannan hoto rai, manzon Allah ya ce ba za su iya ba, sannan hoton za su ta musu azaba har illa masha Allah. To kaga dan uwa, in kana da hankali ba dabba ba ne kai. Abin da za ka yi saƙon ɗaya kai ka wutan jahannama baka san ranar fita ba, ba sai ka bar shi ba. To kuma me amfanin hoton? Amfanin hoto guda biyu ne, ko passport ko kuma me international passport in za ka tafiya. Shikenan kawai amfanin shi, ba shi da wani amfani da ya wuce wannan. Na ɗauko hotona kai, na ɗauko hotona sai na sa a wayana ina kallo, me na samu? Kuma ba hoton ba ne in suka ake bauta hoton. Yanzu da tun farko in ya ji hadisin manzon Allah ya bai ɗau hoto ba, za a dinga rataye hoton shi a ƙirji, za a dinga rataye hoton shi a gida, za a dinga rataye hoton shi a mota. Sai dama asalin farko tarihi hoton dama bautan shi ake yi. Shi yasa yanzu ɗin hotunan ma da muke bautan su ake yi. Ku duba na Inyasi ga ya ishe ga kawai misali. Hoton Inyasi ya kowa yana sa a wuya, ya sa a wuya da zuma me cewa ya kare shi. Kaga ya zama arni, ya fita a musulunci. Kaga hoto bai tai rana ba. Saka hoto ba shi da amfani. Haramu ne, manzon Allah ya hana. Na'am.
Malam, ya halatta kakara a musulunci?
Kakara kamar yau?
Kamar a ce mutum da yake da waya haka, shi ma yana da waya, to yana son wayan ka. Sai ce to zai baka nashi sai ma ci. Sai ka ba shi nashi.
Bai halatta ba. Idan za a yi musayan abu iri ɗaya ko jinsi ɗaya, sai dai ku yi musaya haka. Idan aka yi ƙarin wani abu a sama ya koma riba. Abin da za a yi kawai sauƙi shine sai ku ciniki. Nawa waya na ka sayi waya na? Sai ce na sayi wayanka 10,000. Kai kuma naka nawa ka sai? Sai ce ya siya 15,000. Muka gama ciniki sai ya baka 10,000 ya sai naka. Kai ma sai ka ba 15,000 ka sai me? Ka sai nashi. Wannan shine ya halatta. Sai kuma mai da su kuɗi tukun ciniki. Amma a zo jinsin waya da waya ya bayar ka bayar ku ƙara wani abu, wannan riba ce. Kuma riba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi ƙaramin zunubinta shine mutum ya je ya sadu da mamansa. Kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Mafi ƙarancin zunubin riba shine mutum ya je ya sadu da me? Mamansa. Saka dole sai an kiyaye. Ku yi ciniki kawai. Na'am.
Wannan ya baka 10,000, kai baka da cikon dubu, baka da 5,000 da aka ƙara wancan 15, amma kana da ya sai naka 15, kai ka sai nashi 10, amma ya ɗauki 10 ya baka, sai ka ba sai wuce.
Yanzu an gama ciniki, yanzu ya koma bashi. Ka bashi 10 ko? Saura yana binka nawa? Biyar. Zai ce ina binka bashin 5,000, shi za ka bani. Cinikin can an riga an gama ciniki. Yanzu wannan jirkin da maka na 5,000 sunanta me? Bashi. Ka fahimta? Dole sai an ciniki. In aka gama cinikin kowa ba cikon kuɗin sai ya kawo mashi gobe ko jibi, amma da sunan me? Bashi. Shi yasa da zai baka wayan yanzu kawai kai kana ansa sai ka je ka sayar da ita. Sai aka samu matsala ka i bashi 5,000 ɗin da wuri. Sai ya je kai ka wajen alƙali. Sai ya ce shi wayan shi yake so. A wayan shi ta riga ta wuce. Ai kuna bari wajen wayan ta riga ta zama naka. Yanzu duk ƙaran da zai kai ka wajen alƙali, ƙara akan me? Bashin 5,000 ɗinsa ne. Kuma ita ciniki in kuka bar wajen ciniki ta riga ta kullu.
Ta riga ta ƙullu. Ba za ka zo ka ce ai jiya wayan nan gaskiya na fasa siyarwa. A wannan karatun da ne. Za ka fasa ciniki ne kafin ku rabu. Amma kuka rabu ciniki ya me? Ya gama kenan. Na'am, akwai wani tambaya? Wa alaikum salam. To ai akan hoto aka yi magana, kai yanzu akan me kake tambaya? To amma yanzu ka sallama hoton haramun ne? Ka sallama 100%. Yawwa. To malamai irin su Bin Baz da sauransu, da sauran wasu malamai, tunda ni bana kan ra'ayinsu, su suna ganin bidiyo ba kaman hoto ba ne. Misali yanzu ana bidiyon nan, in na kau kana gani na a wajen? In na tashi yanzu kana gani na? Ba za ka gani ba. Sai suka ce me? Sai ka ce ita kamar madubi ne. Saboda haka ba ta da matsayin me? Ba ta da matsayin hoto. Amma hoto ba, kullum yana nan ko baya nan? Yana nan, shi bai motsi, bai canja, bai barin wajen. Wannan ra'ayinsu ne. Amma ni a ra'ayina shi ma bidiyo haramun ne, kamar da hoto yake haramun ne. Amma ana hoto saboda lalura. To ita ma bidiyo ana yi saboda me? Lalura. Wani lalura? Lalura da ya samu lafiya ko ya shafi abin karantarwa na ilimi. Yanzu zaka je makarantar boko, sai aka ce sai ka kawo passport. Har islamiyya yanzu ana son passport ko? Sai aka ce sai ka kawo passport, sai ka ce ai hoto haramun ne. Kaga sai dai ka fasa yin me? Makarantar. To kaga musulunci ba haka yake ba. To sai aka ce ya yadda ka je kai wannan hoto ka kai islamiyya saboda me? Lalura. Amma idan ba wannan za ka yi ba, za ka yi hoton? Ba za ka yi ba. Amma idan kai wancan fa lalura, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake ce maka alade haramun ne ko mushe haramun ne. Amma in ka shiga matsi fa babu abinci, za ka ci alade ko ba ka ci ba? Za ka ci. To haka bidiyo in ya shamu abu ne na karantarwa, ko da ba karatun addini ba, ko karatu ce ta boko ta duniya, ya halatta ka yi. Amma idan ba wani matsi ya kai ka na amfani na karantarwa ba za ka yi? Ba za ka yi ba. To sai ya zama lalura ya shiga cikin bidiyo, lalura ya shiga cikin mai hoto. Yanzu misali Saudiya, in za ka je Saudiya sai ka mai international passport. International passport akwai mai, akwai hoto ko babu? To yanzu wanne za mu yi? Kaga dole sai ka yi. To haka abubuwan za a zo nan gaba, za a zo passport ɗin nan baya buƙata yanzu. Ana fara thumbprint ne fuska, za a zo da bidiyoyi kala-kala, komai za a zo da shi. Kuma hatta kasuwanci bidiyo lalura da hoto yana shiga. Misali, ka kawo wani sabon kaya, misali a arewa, ka kawo wani sabon kaya ko wani hula, a ce namiji ne ka kawo hula ko ka kawo wani abu da ake ɗaurawa na maza, to sai ya zama kwastomominka sun siya ba su iya ɗaurawa ba. Kuma suna ina? Suna Kano, kai kana Lagos, ko suna Najeriya kana Dubai. To yanzu ya za a yi? Za ka bar Dubai ne ka zo nan? Sai ka me? Sai ka yi bidiyo ka me? Ka nuna musu. Babu me? Lalura. Kun fahimta? Dole sai ka yi a zuciyanka haramun ne, kana yi ne babu me? Lalura shikenan. Kamar yadda hoto za ka yi passport na babu lalura, haka bidiyo za ka yi babu lalura. Ni wannan shine fahimta ta akan bidiyo. Amma wa'incan malamai su sun ce ma ba ɗaya suke ba, saboda shi wannan yana wucewa da sauransu. Amma dai abin da ya fi daidai shine me? Idan za ka yi ya zama ko ka yi saboda lafiyanka. Asibiti in ka je, ana hoton jiki ko ba a yi? Ana scanning bidiyo ko ba a yi? Ana yi. Kaga duk me ya shiga, a ɗauke shi a babu lalura shi ya fi. Amma idan aka ce shi ma bidiyo ba kamar hoto ba ne, to wasu za su wuce iyaka. Kamar yadda yanzu mutane suke, mutum ne ya je yana sallah tarawi a masallaci sai a sa masa kyamara. Kaga wannan rashin hankali ne, riya ce. Mutum yana karatun Qur'ani sai kafa kansa me? Kyamara. Kana ibada me na nuna mutane kuma? To zai kawo hanyar barna da yawa. To shi sa dole sai dai a kundule shi a bar shi a babu me? A babu lalura. Shi yasa kake ganin ma in ba karatun nan za a yi ba, ba za ga mun sa kyamara a gaban mu ba, ba mu da buƙatar shi. Kun fahimta? Ka gamsu yanzu? To shi.
Game da harkar intanet, in ka kan shiga yanzu abin da yake tashi yanzu a intanet, za ka ji wani ya fito da wani kalma, ya ce dan annabi, dan Allah, dan kaza, ai shi wani da bai ba kaza da kaza, wancan da ya sami shi, ya shi kuma wannan.
Wannan ba shi da amfani ai, kamar sakarci ne. Akwai inda manzon Allah ya ce in baka yi kaza ba wani cuta zai same ka? Manzon Allah ne kawai ke ba mu labarin me zai same ka. Shi kadai ne, shi kuma wannan kawai yana yi ne don ya tallata shafinsa. Tallata shafinsa yake. Da ma zai ce dan Allah kai sharing kaza, ya ce me dan Allah, sai kuma ya zama abun alkhairi ne. To sai kai sharing dabi da girmama sunan Allah, ka samu lada ko ka samu ba? Ka samu lada. Amma sai zo ya ce dan annabi, kaga tun a nan yayi shirka. Ba za ma kula shi ba tukun. In ka ga dama kula shi sai ka masa wa'azi. Sai ka ce ba a cewa dan annabi, dan Allah ake cewa. Dole duk abin da aka sharing a social media sai ka yi tunanin wani ansa zaka ba Allah a lahira. Dan na rantse da Allah ba abin da zaka sharing ko zaka yi liking a nan social media face a gobe kiyama a gaban Allah sai ka ba da labari. Kawai ka dinga sa a zuciyanka. An je an yi comedy, ana dariya, ana wasa da addini, sai kai liking, sai kai sharing. Sun kafirta, kai ma ka kafirta, gabaki da kun fita a musulunci. An zo an ɗauka hoton zina ko hoton batsa, an yi me? An yi playing ko an sharing, ka je ka yi, zunubinka da su ɗaya ne. Yasa dole sai ka kiyaye. Ka san me za ka dinga sharing, ka san me za ka dinga liking. Saboda haka irin wannan ba su da wani amfani, maganan banza suke, ba shi da wani tasiri. Na'am. Shikenan ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.